Alhaji Dauda, Tsakaninka da Allah, ita wannan waƙar ina ta dosa ne?
Eh, na'am. Kai, tsakaninka da Allah, wannan firar taka ina ta dosa? Da na ce malam, wani malam na ce? Cewa ne malam kana da gida a me aka ce a Wuse 2, kana da gida a Sokoro, kana da gida a Maitama, kana da gida a Jabi, kana da gida a Jidda. Malam, wannan gidajen na kyauta ne aka baka, ko saye kai da kuɗinka, ko me aka ce zakka ce wani fitar ka samu?
To kai me ruwanka?
Wannan abu A'a, to ai me aka ce mu muna magana, ni me aka ce, ni na ce maka da kai nike ne ko na ce maka da wani nike?
ruwanka kai?
Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar nan tawa, inda aka turƙe Rarara ɗan jarida yake masa manya-manyan tambayoyi wanda suke fusata talakawan Najeriya da kuma ma magoyan bayan Malam Isa Ali Pantami. Duba da yanayin yadda ya sako wata waƙa ta cin zarafi da cin mutunci inda ta tayar da ƙura a kafafen sada zumunta. Hakan ya yi tasiri matuƙa gaya inda ya fusata zuciyar al'ummar musulmi, duba da yanayin shi musulmi ne amma kuma ya ci mutuncin malami haka. Inda wannan ɗan jaridan ya titsiye shi yake ta masa tambayoyi manya-manya. Bari in kunna muku ku ji har ƙarshe.
Na ce maka da shi nike? Ni na yi waƙa ta dai ta siyasa, abin da na sani kenan. A wannan gabar na saki waƙa, ina gajiya ne, wadda nake mata taken malam yayi rawa ko malam kayi rawa ba wai ba. To ni kaga na yi waƙa ne akan jam'iyyata, ɗan takarata, gwamnan jihar Gombe, wato gwamnan gwamnoni na Arewa.
To amma da kace malam kayi rawa, wa kake nufi?
Shi ne ni ma. A riga ce ba wuya. Idan malamin akwai wani malami da ya san yayi rawa, da shi nake. Amma ni ban ce wai wani ko wani. Malamai nawa ne a Gombe? Malamai nawa ne a Arewa?
Mun ji ka saki wata da take da taken Fantsami. Me haka, me ya sunan ya alaƙa da sunan wani?
A'a, to alaƙa da sunan wani, me aka ce, wani sunan waye yake Fantsami? A ni ban taɓa jin wani suna Fantsami ba. Kawai dai me aka ce harbin iska ne. Idan mutum ya ɗauka ya ce wannan sunan ka ne, to wannan kai ka ja ma kanka.
Amma kai ka san da wa kake kenan.
A'a, to ai magana ce ake yi. Ai ka san me aka ce, idan za ka yi gyara, idan kana buƙata a gyara, ba kuma ka so ka tozarta wani ko ka ci mutuncin wani ko ka sa a gabakin wani. Kawai faɗa za ka yi akwai mai yin halin kaza, yana kaza, yana kaza, yana kaza, wane yana kaza wa. Saboda haka shi in shi ne ya san yana yi, to shi ya san yana yi. In ko bai san yana yi ba, kaga babu shi a cikin lissafin cikin waƙa ta.
Amma Amma yadda kalaman suke nuna, ko ƙaramin yaro a Najeriya in yana bibiyar harkokin mulki zai iya cewa ga inda fa waƙa ka ta dosa.
Eh, ƙaramin yaro daban, ko maganar waƙa me aka tafi da fasaha waƙa daban. Ai ƙaramin yaro zai iya gane wani abun da ka gane wani babban bai gane ba ma. Ka gane in an koma ta ɓangaren biskit ko alawa.
Yanzu tsakani da Allah, a jihar Gombe ana takara ne tsakanin APC da PDP misali.
Eh, wannan ka sani dan kai a nan kake. Da a Gomban kake, da ka san Da ka san akwai fitattun yan takara.
Fitattun.
Akwai me aka ce yan takara da yawa waɗanda ba ma zan riƙe sunansu ba. Akwai wanda yake a ADC, akwai wanda yake a NDC, a me aka ce a NDC, akwai wanda yake a PDP, akwai wanda yake a APC, akwai ma na wata jam'iyyar, me aka ce, ni ba su sunan wancan ban, me aka ce, ba riƙe da jam'iyyar take ba, amma dai.
Mun ji kana faɗar cewa har kana alakantawa, kana cuna masa hukumomi irin su ICPC da EFCC. Kenan bincike kai ka tanaji hujjoji na waɗannan abubuwan da ka faɗa?
To bincike, ai ni ba ma'aikacin tsaro ne ba in bincike. Na yi maganganu akan wasu mutane da suke nuna su mutane ne masu gaskiya ko mutanen kirki ne. Kuma mu mun san daga inda me aka ce wane ya taho ko ya zo inda yake. Saboda haka kuma a yanzu ga halin da ake ciki. Na ce wane kana da gida a guri kaza, wane kana da gida a guri kaza, malam kana da gida a guri kaza, malam kana da gida a guri wannan gidajen saye kai malam ko kyauta aka baka?
Kenan yanzu A'a, tsaya da Allah.
Ko riba kafa ne? Abin da nake magana.
Eh, amma yanzu kenan ka haska inda kake waƙar.
A, ai matsalar kai ba Ba za ka bani in ba da amsa ba.
Zamban inda ya tafi.
Da na ce malam, wani malam na ce? Cewa ne malam kana da gida a me aka ce a Wuse 2, kana da gida a Sokoro, kana da gida a Maitama, kana da gida a Jabi, kana da gida a Jidda. Malam, wannan gidajen na kyauta ne aka baka, ko saye kai da kuɗinka, ko me aka ce zakka ce wani fitar ka samu?
To kai me ruwanka?
Wannan abu A'a, to ai me aka ce mu muna magana, ni me aka ce, ni na ce maka da kai nike ne ko na ce maka da wani nike?
Me ruwanka kai?
Wanda ya san yana da wa'annan gidajen, ka gane? Inda ya san yana da wa'annan gidajen, Kuma ya san saye ko kuma wannan, to ina ga shi me aka ta shi ya ɗauki riga
Kuma tsakanin da Allah, cewa aka yi bai bi hanyar gaskiya ya mallake su ba, kake cuna masa wannan hukumomin.
Shi ne zai Me aka ce, shi ne zai yi bayanin wannan, ko kuma yaransa, shi wanda ya sanya wannan gidajen ko ya samu wannan gidajen, su ne za su yi bayani. Kamata me aka ce sai su mai da hankali akan wannan. In wani yana ganin kawo waƙar da aka yi da shi ake, ko ya san yana da wannan gidajen ne a guri kaza, sai ya fito ya ce ma yaransa, waɗannan gidajen fa ga kwadagon da ne na saya, ga kuma abin da na yi, ka gane, ya bani kuɗin da na sayi wannan gidan, ko kuma ga mutumin da ya fidda zakka ya bani waɗannan gidajen. Haka ya kamata a yi, ba wai aka ce a riƙa zage-zage ko ana cewa an ci mutuncin. A'a, cin mutuncin waye? Na ce da wane nake.
Amma misali kalaman da ka faɗa kake alakanta shi da maye ko wani abu haka, yayi maye ko yayi wani abu.
Waƙa ce ta siyasa.
Wannan daidai ne a zamban waƙa?
A to ai zamban waƙa aka ce. Zamban waƙa duk fa abin da aka gaya maka haka ne. A filin ƙwallo ba kake. Za ka yanka wannan, ka yanka wannan, ka ce ba za ka ƙarfe ka ba. Ai indai ka shigo filin ƙwallo, ka cire babbar riga, ka cire hula, ka sa takalmi, ka shigo ƙwallo, za ka yanka wani, wani zai yanka ka. Kuma duk yanda za a yi, ni a matsayin defender, in dai zan iya, ba zan bari ba ƙarfe ka zan yi.
Alhaji Dauda, tsakaninka da Allah, ita wannan waƙar ina ta dosa ne?
Ina am. Kai tsakaninka da Allah, wannan firar taka ina ta dosa?
A'a, ni ina wakiltar al'umma ne bisa cece kucen da ka haifar.
Ka ce ni kuma ina wakiltar jam'iyyar APC ne ni a nan. Duk rigimar da ake ciki, ni ina buƙatar me aka ce gwamna na, dan takarar gwamna na, jam'iyyata.
To an zo gurin kenan yanzu.
Yawwa.
Yanzu an zo gurin ai.
Yawwa, to ai daman ni a nan nake. Ka kai yanzu ka zo.
Kenan ga inda ka dosa.
A'a, ni ga inda dosa. Daman na ce maka ai na yi waƙa ne akan defending jam'iyyata, in kare gwamnan jam'iyyata, in kare dan takarar gwamnan jam'iyyata. Wannan a nan na tsaya.
Amma ana zargin kana amfani da kausasan kalamai.
Zargi wannan baya tabbata.
A'a, ai a waƙar kana amfani da kausasan kalamai.
Kausasan kalamai, na gaya maka akwai rashin fahimta. Wani shi bai ma taɓa harkar siyasa ba, bai taɓa sauraron, bai taɓa wani bincike akan harkar siyasa ba. Amma wanda ya san wannan, wanda bai san wannan ba, kana mai uzuri. Wani bai sani ba ne. Wani zai ce kamar an yi kaza.
Yanzu gaba ɗaya hankula sun karkata cewa da Sheikh Pantami kake. Yadda hankula suka karkata a Najeriya, da shi kake wannan zamba.
Allah sarki, wasu ke ɗauka suna zage wasu ne suke Wasu ne suke ɗaukar waƙa suna danganta da shi, suke zage shi.
Shi ana ganin malamin addini ne, me yasa haka za ta faru?
Ni ban ce shi ba.
Okay, kai ba ma da shi kake ba.
A'a, ni in to in me ake cewa, ai na san me ake cewa. Kai yanzu kai ka faɗi sunan shi. Ka gane, kai na san kai da shi kake.
Ai waƙar da kace Fantsami ɗin.
Amma ni na ce maka Ni na ce maka da shi, na ce maka da shi nike. Ka A'a, wannan fa Me aka ce, kai wani sunan kake so ka, me aka ce, ka alakanta da abin da na faɗa?
Sunan bai kama da ba yadda za ka yi ka cire wannan sunan da kalar. Ka ce Fantsami.
Abinda sunan da ke so ka alakanta da abin da na faɗa, shi kake so ka faɗa.
A'a, ai yadda hankulan 'yan Najeriya suka karkata cewa da shi wancan shehun malamin kake zambo.
Ai shi me aka ce magana da kake magana Ai ni nake yin waƙa.
Kai kuma ba da shi kake ba.
Yawa, ni kuma ban ce wani ba.
Haka.
Saboda haka da na ce Fantsami, ka gane, ni ban san wani mai suna Fantsami ba. In ka san wani mai suna Fantsami a nan, to shine za a ce na taka doka ko na kira sunan wane. Kuma me aka cewa, a jihar Gombe muna da gari, amma shi garin sunan shi Fantami. Kaga ni ina ganin me aka ce an zan ce Fantami, ai ba zai mun wahala ba.
Yanzu shi wanda ya tsargun, idan ya ce zai ɗauki matakin doka, ka shirya kenan?
A daidai kenan. To daman a ina na kira sunan shi?
Ko da matsokana kawai kai?
A to mi ka zo kana a nan gurin? Na ce maka ni na defend jam'iyyata ne, na yi defending ragata ne bakin gurgudu. Kuma in Allah ya da wannan raga ba za ta fasa ni me aka ce a gurin dole mai harinta ba. Na yi defending iya yadda zan iya bakin gurgudu. Saboda haka sauran kuma masu aiki, ka san akwai lamba 5, akwai 6, akwai mai buga 2, akwai mai buga 4. Amma in lamba 4 ya sake ana kai ma golan shi attacking, akwai matsala. To ni me aka ce kusan ko da yaushe ina tsaya a lamba 4 ne kafin ma a ji. A yanzu ba a fara campaign ba. Me aka ce samfotin waƙan ne fa yanzu aka fara.
Ok, yanzu akwai wasu ma kenan nan gaba.
A to kuma zan me aka zan daina ma dan takarar gwamna na waƙa ne, ko zan daina ma jam'iyya ta waƙa?
A shi zamban zaka ci gaba da irin wanda kai din yanzu.
Kai ne kake ganin waƙa a zambo, kai kake ganin abin da ne a zambo. Ni ba wani abu ne ba, na ƙarfafa mutane masu goyon bayan jam'iyya ta gwiwa. Kuma duk wanda yake adawa da jam'iyya ta, na karya mai gwiwa don ya tabbatar ƙarya yake, ba zai iya ba. Za mu ci zaɓe, Inuwa zai ci zaɓe, me aka Jamilu gwamna zai ci zaɓe, APC za ta ci zaɓe a Najeriya cikin ikon Allah. Wannan a nan nake, ba zan canza a wannan tsarin ba. Kuma duk wanda ya ce an yi mana waƙa an zage shi, ya zage shi, ni ban zage shi ba, dan ni ban ce wani ba.
To daga ƙarshe, misali yadda kake yin waƙoƙinka, ana ta lissafo cewa a baya ka ciwowa na zarafi, ka ciwowa na mutunci, ka ciwowa na mutunci a waƙoƙinka. Me yasa kake wannan
Duk uzuri nake wa mutane, rashin sanin, ka gane, menene me aka ta nazarin waƙa, me ilimin waƙa, me ilimin kuma waƙar ma kuma ta siyasa. Ita waƙar siyasa kullum abin da ake buƙata, wannan ya ɗauko nashi, wannan ɗauko nashi, ka nuna naka a matsayin yafi na kowa. Haka ake yi. Kuma kullum ni aka ce ni na fito haka nake yi.
Jam'iyya ta tafi kowace, haka nake so mu faɗa, kuma haka nake so ka gamsu. Amma wannan gamsu ba lallai ba ne. Kullum na ɗauko ɗan takara ta nake cewa in nuna maka ya fi kowa a cancanta, dalilai kaza da kaza. In Allah ya sa na fi ka baki gurin tallatawa ne aka ce na za a ɗauka. Kuma tunda muka fara nan, alhamdulillah, duk da abin da na ɗauko, saboda na ɗan karanci tallan, na ɗan daɗe ina yi ne, ka fuskance ni, nawan ake zaɓa, saboda cikin ikon Allah muna yin addu'a Allah ya samu akan daidai, kuma akan daidai muke tafiya. To ni ban damu da mutum ya ce an ɓata masa da, ai babu yadda za a ce kowa kowa sai an masa abin da yake so, kowa sai a me aka ce. Akwai abubuwa da yawa wanda me aka ce in an fara siyasa za ka ga sun shigo. Wasu abin me aka ce ba a lissafin suke zuwa, wasu ba tsara su suke zuwa. Haka siyasa take tafiya. To wanda bai san wannan ba, idan shiga siyasa yau, to sai ya sani idan ka shiga filin ƙwallo, abin da ake yin a filin ƙwallo shi za ka yi. Idan kuma abin da za ka yi, ka tabbatar da abin da kake yi ɗin nan, to akwai masu iya irin wannan. Saboda haka idan sun ma kar ka ji haushi, magana ce ta babu yanda za a yi ka yanka wannan, ka yanka wannan, ka ce ba za a kwarfe ka ba. Duk wanda ya tunanin ragata, wallahi zan kwarfe shi.
Mun gode da wannan dama da ka ba.
Ina godiya Malash, ni ma ina fatan Allah ya kuma taimake mu, ya sa a yi wannan zaɓe lafiya, a gama lafiya, mu ci lafiya, kaka danna mu cinye zaɓe lafiya lau. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Da fatan kun ji irin zantuttuka da kuma batutuwa da ake yi da Rarara, inda hakan ya dagula lissafi da kuma tunanin mutane, duba da yanayin yadda ya ci mutuncin malami. A kafatanin Najeriya ana martaba malami, inda ko Kiristoci suna martaba su, sannan su ma Musulmai suna martaba Kiristoci. Hakan dai ya ƙara wa Malam Isa Ali Pantami farin jini, sannan ya jefa wa shi wancan abokin takarar nasa baƙin jini. Amma menene ra'ayinku a game da wannan waƙa da yi, inda shi Dauda Kahutu Rarara yana ganin wannan waƙa da yi abin alfahari ce, inda yake duba cewa ya yi nasara, saƙo ya isa inda ake so. To amma kuma menene ra'ayinku a game da wannan lokaci nasa da yake yi? Ku danna mana subscribe.